Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 16 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tuni kyawun wasa da ƙara bayyana, idan ka dube shi sai ka ce ya da jinsi da Laraba. Lokacin kamar na zuwa kawo cefane, sai ya ɗauke su tafi shago. Lokacin Asad na zaman jiran jarabawa. Ranar da ya ga Asad a shagon su, bai iya wani shagon ba, haka ya taho gida rana gatse gatse. Falmata na zaune turza katon cikin ta a tsakar ɗaki saboda tashin hankali. Idan yaya ya rufe, ko hanya baya gani, ya kusan take ta. Haba Yahaya, baka gani ne zaka yi min illa? Ya juya a fusace. Ai ni ban ɗauka kina nan ba, na ɗauka kina can gida kina musu bauta tunda ke kin rako mata duniya. Wannan abu yana min ciwo, yana ci min tuwo a ƙwarya. Ya fi ni agun iyayenmu, ya fi ni agun ƴan uwanmu, ya fi ni da matata, ya fi ni da 'ya'ya. Yanzu ma ya fara tura wancan ɗan iskan ɗan nashi mai kyau kamar lantarki shago. Nan gaba kaɗan mu za mu koma yaran ɗan nasa ne akan komai. Falmata ce ta wata irin dariya tare da janyo hannun shi. Yahaya kenan, kana nufin Falmata tana manta ranar ɗaukan fansa ne? Kana nufin Falmata tana tafiya tana yafiya ne? To bari ka ci. Kwanciyar mage ne musu mai ɗaukar rai. Wallahi lazim yadda Muhammad ya rushe farin ciki na, wallahi ni ma sai na rushe mishi nashi. Mu je zuwa. Yaya ne ya saki wata dariya yana janyo ta jikinsa domin ya ji daɗin wannan kalaman nata. To bayan Kamal ya dawo da Asad gida sosai, Muhammad ya faɗan dan me za ka yi Asad shago, saboda a rushe mishi karatunsa. To shi shago ba na ɗansa ba ne, ba dan ɗansa ya buɗe ba, dan Yahaya ya buɗe. Ya mai shiru ne dan kar ya ji ya bar masa, dan kar ya ji ya bar masa ya hau iya shege, amma ko bayan ran shi wannan shago ya mallaka wa Yaya halak malak. Asad ya samu shiga aji ɗaya a makarantar sakandare. Lokacin aka yi walimar sauka alƙur'ani shi mai girma. Duka duka lokacin yana matakin shekaru 10 ne. Wannan abun daɗi na sauka da ya shi ya ƙara janyo soyayyar jama'a kan shi. Hatta makota nuna shi suke a wannan lokacin. Allah ya sauƙi Falmata lafiya, ta haifiyar ta mace fara jajir da ita yar karama. Duk wata hidima da ake yi wa mai jego, Ummi ita take wa Falmata. Dan hatta ɗinkin suna tare suka yi, saboda Ummi ba ta da yar uwa mace. Haka ta sa ta ɗauki Falmata tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Bare ita ma yanda Falmatan take nuna wa Ummi, ya tana nuna ta fi son Ummi fiye da yanda Ummi ke son ta. An yi taron suna lafiya, an gama lafiya, wanda dan tsananin soyayya Falmata ta ce a sanya wa jaririya sunan Ummi. Yaya ba wai hakan ya raɗawa ‘yarsa suna ba, Aisha Humaira, amma zuciyar shi kamar za ta buga, dan ma Falmata ta ce kar ya ji komai. Tana sane da duk abin da take. Haka ake rainon Humaira, rabi wajen Ummi, rabi wajen Falmata, wadda Nabila take cewa momi, shi kuma Yahaya daɗi. Sosai Humaira ke samun kulawa wajen Ummi da momi da daɗi. An shagwaba yarinyar, wannan ta sa sama Asad baya shiri da ita. Idan kin ganta tana kuka to Asad na wajen. Ita kuma kamar mai yadi inda yayi in baya makaranta tana liƙe da shi. Da sunan shi ta soma buɗe baki, yaya Asad, saboda sabo da ta yi da shi. Tana da shekara 1 shiga aji biyu lokacin tana tafiyar ta irin ta masu koyo. A lokacin Falmata na da ciki na biyu don haihuwar konika ce da ita. A wannan lokacin Nabila na ƙoƙarin fita daga firamare ita kuma. Arzikin Muhammadu ya ci uban na da. Ya sai katon fili a Sharaɗa, zai gina kamfanin sarrafa shinkafa 'yar Hausa zuwa ta buhu mai kyau. Sabida yanda yake da jama'a sosai, 'yan kasuwa masu son shinkafar shi. Ya mayar da hankali akan ginin kamfanin shi, tare da Alhaji Isa suke komai. Hatta wajen ginin tare suke zuwa, domin ya ce Alhaji Isa shine silla arzikin shi. Lokacin da ya kammala ginin, kowa ya je ya gani. Kowa idan ya je ya gani sai ya dawo yana sumbatu. Dan ranar da ya je kamfanin kwana yana zabura, Falmata na tausashi. A fili yake bayyana yanzu fa kenan, ko ya mutu sai dai wancan kwaran dan nashi ya gaje dukiyar shi. Mu muna zaune hotiho kai ina da sake. Ranar tsakanin Falmata da Yaya ba wanda ya rintsa, kamar yadda tsakanin Baba da Ummi suka kwana fasalin yadda za a kayata kamfanin. Har Baba na cewa zai ɗora Yaya manaja idan har ya nutsu. Cikin satin Muhammad ya fita China. A nan ya yi odar duk injinan da za su taimaka wajen mayar da shinkafa zuwa garariya mai kyau.
Ya sati a can ya dawo gida Najeriya. Bayan dawowar shi da sati ɗaya injinan suka biyo bayan shi. Haka suka dukufa da ma'aikatan wajen zuba injina tare da sauran kayan buƙata a kamfanin. Ana sauran sati a bikin buɗe kamfanin, Falmata ta haihu. Allah ya albarkace ta da samun 'ya'ya maza har guda biyu masu kama da Yahaya sak. Murna wajen wannan ahali ba a magana, kowa ka duba yana cikin farin cikin samun waɗannan yara. Musamman Baba Muhammad da ya cika gidan Yahaya da kayan barka, abin sai san barka. A wannan karin ma Ummi ta rawar gani sosai domin ita ke dora Momi Falmata ruwa da safe, sannan ta shiga ta yi wa yaran wanka. Sannan Umaira ta dawo wajen ta tare da Nabila ta ci gaba da rainon su. Sai dai Umaira tana cin wuya wajen Asad, dan yarinya an sangarta ta, wannan ta sa take cin wahala wajen sa, dan shi ya ce shagubar take sanya shi jin haushinta, musamman yadda ta iya hawa masai, amma dan iskanci sai ta yi maka kashi a wando. Haka Ummi za ta aiki. Ga rashin kunya, idan tana kuka yan Ummi tana rashin ta sai ta dukan Ummi. Wannan ta sa yake dukanta. Wani lokacin idan ya rufe ta da duka sai Ummi ta ƙwace ta da kyar. Ganin haka yasa ita yarinyar da kanta ta gudu wajen uwarta. Haka ta haɗe su ta ci gaba da renansu tare da Hassan da Usaini. Bayan suna da sati ɗaya aka yi bikin buɗe kamfanin Baba na shinkafa a nan unguwar Sharaɗa. Kamfanin nika wanda kamfanin ya ci suna Gadanya Rice Company, wanda Alhaji Isa ya shiga ya fita ya samo Baba ƙwararrun ma'aikata waɗanda suka gajiya suka ga yau, masu ƙwazo da sanin makama aiki tare da adalci da kyautatawa irin na shugaban kamfanin. Nan da nan kamfanin nashi ya fice a cikin jihar Kano har ma da sauran jihohi da ke wannan ƙasa. Sosai Baba ya mayar da hankalinsa kacokan akan wannan kamfanin tare da taimakon shugaban ma'aikatan gabaki ɗaya, wato Alhaji Isa. Amana da amana ta haɗu shi ya haifar da ci gaba da zaman lafiya tare da ci gaba tsaftatacce. Tabbas ci gaba za a ce, domin idan aka samu mutum ɗaya nagartacce a cikin al'umma to zai kawo nagarta ga ɗimbin al'umma. Halin jin ƙai, tausayi tare da kyautata mabukata shi ya kai ga Baba Muhammad ya kwashe rabin matasan da ke zaman banza a cikin unguwarsu ya kai su kamfanin shi suna yin aiki yana biyan su. Wanda inda za a samu masu da shi masu hali irin nasa, da an samu raguwar sace-sace da shaye-shaye da sauran ta'addanci a cikin wannan gari namu. Albarkar iyaye da ta mutanen unguwa ita ta kai ga yayi suna da waɗanda suka fi shi kuɗi ma ba su yi ba. Haka zalika Yaya sai ya sauya taku ta dalilin huɗubar matar shi Falmata, sai ya koma kamar bafadi da uban gidansa. Haka ya koma yi wa ɗan uwan nashi. Abin har mamaki yake ba baba yanda Yaya ya koma sai abin da ya ce masa. Biyayya yake sosai wadda ta sa Alhaji sun yi mamakin wannan sauyawar tashi. To amma da suka lura da cewa auren shirya ne, haihuwa na saka zafi ya koma sanyi, sai suka ji daɗin hakan, suka ji daɗin sauyin nashi a cikin ransu. Haka zalika su masu Ummi da Falmata kansu ya haɗu sosai, suna shiri baka taɓa jin kansu. Ummi ba ta ɓoye Falmata komai nata. Haka shekaru suka ɗan ja, yanzu haka an saka Umaira da ƙannanta a makaranta, wanda lokacin Asad ya ɗauki canjin jarabawa fita daga sakandare, ga kuma har da Alkur'ani mai girma da yake yi, yasa ba ma yayi ni a gidan. Da yawo kuma suna tare da baban shi wanda ya ɗauki soyayyar duniya ya ɗora wa Asad ɗin. Sai ta kasance ma duk inda Baba Muhammad zashi to Asad ne zai kai shi a mota. Suna tafa suna hirar su cike da so da ƙauna. Asad ya taso cikin nutsuwa tare da tsantsan shakuwa da iyayen nashi. San ba shi da hayaniya bari yawan magana, bai da aboki ko ɗaya sai baban shi da ummin shi. Wannan ta sa ko wani abu ne baba ke neman Asad su shawara, domin ya yaba da hankalin ɗan nashi. Uwa uba wayo da kaifin basira. Idan ya maka wata magana sai ka juya ka kalle saboda yanda ya iya sarrafa harshe. Wani bin ko lissafi ne ya ƙwace wa baba, Asad zai kira ya buga mishi ya fitar mishi da komai. Wannan haɗin kan na ɗa da mahaifi na ya ƙara jefa zuciyar yaya da Falmata cikin jin haushin. Amma haka suka ɓoye. A zahiri yanda suke koda Asad a gaban baba, abin har mamaki zai baka. Ana haka ya kandi sai ya zana jam kafin ta fito yake zuwa kamfanin, wanda ganin hakan baba ya ce zai bashi ofis. Sai ya ce wa baba shi kam ya fi son ya fara da ƙaramin matsayi saboda ya taso da gogewa akan harkar. Sannan idan su daɗi yaya suka ga ya bashi babban matsayi, za su ga kamar dan ɗansa ne yasa ya bashi hakan. Wannan magana tasa ta saka baba ya ƙara godewa Allah da ya bashi yaro mai ƙwazo.
da sanin ya kamata. Bai ma jima da fara zuwa ba jarabawa shi ta kammala, wanda ya samu gurbin karatu digiri a harkar kasuwanci a jami'ar Bayero ta Kano. Sosai mayar da hankalin shi a lokacin ginin gidan baba da ya sai katon fili a unguwar Ɗorayi Goburawa ya kammala, sabida nan zai fi mishi kusa da kamfanin shi. Kowa ya je ya ga gidan sai ya yi santi saboda yanda ya kashe wa gidan kuɗi. Ba zai tashi ya mallaka wa yaya wannan nashin da yake ciki. Ranar da za su tashi yan unguwa har da masu kuka. Wannan shine silar dawowar su Ɗorayi. To shekarar su guda a Ɗorayi, Ummi ta samu ciki. Bayan wata 9 ta haifi yaranta yan biyu, duk mata, Hassana da Usaina. A lokacin Asad yana level 2, Nabila na shirin kandi. Ko da suka da Ɗorayin ma kyautatawa sosai babu kewa makotan nashi. Domin a cikin su ma ya ɗibi ma'aikata ya kuma zuba a kamfanin nashi. Nabila tana yin kandi, wani ɗan gaban layin su Dahiru ya ce yana son ta. Su Dahiru ba masu wani san sosai ba, don mutane na cewa ba za a bashi Nabila ba. Amma ga mamaki baba ya amshi Dahiru hannu biyu, wanda ya kasance ɗan kasuwar kwari ne, yana da rufin asirin shi. Ya kammala ginin shi, ya kaka amshi kuɗin shi, amma akan sharaɗin za ta ci gaba da makaranta idan aka yi bikin. Haka Nabila ta ci gaba da zuwa FCE Kano a matakin NCE 1. To a wannan lokacin ma yaya sai da ya jawo shi Nabila daga tashinta ta samu miji, amma Umaira ko sauro bai taɓa girma zuwa gunta ba da zummar so, tunda tsiransu da Nabila shekara 1 ne. Nabilan ta bata ya so yau bawa maganar ya ɗauki yashi, ya ɗauki yarshi ya bawa ɗan gargajiya. Baba ya dakatar da shi ya ce tunda yara na son junan su sai a yi musu fatan alkhairi. Haka rayuwar ta ci gaba. Cikin haka baba ya soma larurar farko da aka je asibiti sai aka ce hawan jini ne. Daga hawan jini aka ce ulcer ta masa mugun kamu. Tafi tafi ma ya kai baya iya fita ko kamfanin. Ganin haka ya sa Alhaji Isa ya ce wa yaya ya zauna a matsayin baba kafin ya ji sauƙi, tunda lokacin Alhaji Isa cewa ya ba zai zake ba ga dan uwan shi. Hakan ce ta kasance yau fari gobe tsumma. Lokacin Asad ya samu damar kammala digiri din shi akan harkar kasuwanci. Ya so ya juya amma yanayin jikin baba ya sa ya dakata saboda zuriya asibiti ga kai sasa na makaranta. Dan yaran irin masu saurin girman nan ne. Ko hankalin shi baya kwance, kusan ko da yaushe baba da zazzaɓi yake kwana. Yana bawa Ummi wasiyar ta kula mishi da yaran shi. Ganin haka yasa Alhaji ya ce su dawo cikin gari, amma saboda yaran suna makaranta yasa Ummi ta ce a basa nan, sai matar kawo Aminu yayanta ta zo suke zama tare. Wasu wasu jikin baba ya zafi, idan ka ga Asad sai kai mishi kuka lokacin saboda yanda ya saka ciwon a ran shi. To ashe ma cutar ba ta tashi ba ce. Ranar wata Juma'a da safe ya cika da kalmar shahada bayan ya yi wa Asad nasiha akan ya kula da kannan shi, ya kula da dukiyar shi, ya kula da ma'aikatan da ke ƙarƙashin sa. Lokacin Alhaji da yaya suna zaune, Alhaji yana rarrashin sa da kalami masu daɗi. Asad yana kuka, yaya yana ta kwafa. Mutuwa Alhaji Muhammadu Gadanya ba ta iyalan shi kaɗai ba ce, don hatta al'ummar gari ta taɓa, don hatta gwamnan da ke ci a wannan lokacin sai da ya je gaisuwa, banda manyan 'yan sarauta masu mukamai. Kai jama'a fa rahama ce. Ummi kuwa sai da aka yi mata rubutun dangana. To ai dole ya te kuka, ba uwa ba uba. Miji kuma shi ma ya gashi ya mutu, miji mai santa. Haka aka ci gaba da amsar gaisuwar. Asad baya iya ko magana, Nabila kuka, yan biyu kuka. Dan mamomi Falmata tana iya ƙoƙari wajen rarrashin su, duk da ita ma kukan take. Yaya kuwa da kyar aka kamo shi yana sai ya biya yan shi. To ya za a yi sai haƙuri, wannan kalma ta haƙuri ita ce ta tasiri gare su har zuwa lokacin da ya kwana 40. Lokacin aka yi zama akan dukiya Alhaji wanda gado ya rataya ga matar shi da 'ya'yan shi da mahaifan shi tunda suna raye. Sai dai Hajiya da Alhaji sun saka kuka sun ce ba sa buƙatar komai nashi. Gidaje kaɗai da ya mallaka da ya saka haya sai da aka yi mamakin su, banda filaye domin takardu ne masu yawa aka yi ta fito da su. Kuma kowanne akwai saka hannun Alhaji Isa, sai dai kowanne gida da fili sunan Asad ne a kai. Wannan lamari ya ba kowa mamaki, don ko ita Ummi mata shi ba ta san da waɗannan kaddarorin ba. Ta ɗauka kamfani kaɗai mallaka, ashe ba haka ba ne. Alhaji Isa shi ya masu Alhaji jagora wurin rana suna zaga kadarorin murgayi har dare ba su gama ba, washe gari suka koma. Sai da suka yi kwana 2 suna bi kafin komai ya kammala. Yahaya Yahaya ya cika da kishin yanda murgayi ya fifita Bari a kan shi, domin shi bai ma san da waɗannan abubuwa ba. Amma Isa ya sani, sai dai ya mance da amana ɗaya ce tak. Idan kuma baka da ita, to ba wanda zai je da kai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.